Alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da ƙara saduwa a wannan tasha mai albarka, tashar da ta saba kawo muku rahotannin duniya akan duk wasu abubuwan da suke faruwa baki ɗaya. Ga kanun labaran. Yau tashar Kunnen Kanawa tana ɗauke muku da wasu manyan abubuwan da suke rage ladan azumi. Bayan nan za ku ji cewa Gwamna Dauda Lawal na jihar Zamfara ya rattaba hannu kan dokar haramta sayar da biredi. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya umarci jami'an tsaro da kada su biya kuɗin fansa domin ceto ɗaliban da aka yi garkuwa da su. Mutane da yaƙin Sudan ya ɗaiɗaita suna cin fara domin su rayu. Hukumar Hisba ta saki mutane 11 da suka kama suna cin abinci da watan azumin Ramadan. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Amma dan uwa, kada ka manta, idan wannan karan shine farkon zuwan ka wannan channel ɗin ta mai albarka, ka daure ka danna mana alamar subscribe. Azumin Ramadan lokaci ne da al'ummar musulmai a faɗin duniya ke zage damtse domin yin ayyukan da za su inganta imaninsu tare da kyautatawa 'yan uwansu abokan arziki, duk saboda neman tsira da samun lada. Watan azumi lokaci ne da Allah Ubangiji yake miƙa ladan ibadu da mutane ke yi. Har wa yau azumi na ɗaya daga cikin rukunai biyar na addinin Musulunci, kuma a watan nan ne aka saukarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Qur'ani mai girma. Malamin addinin Musulunci Sheikh Halliru Maraya da ke birnin Kaduna kuma ya yi bayani kan abubuwan da ke cinye ladan azumi kamar haka: yin ƙarya da zantuka marasa amfani. Malamin ya ce yawaita yin ƙarya ko yi wa wani barazana na cikin abubuwan da ke rage ladan azumi. Yi da mutum na rage ladan azumi. Yawan yin surutun banza shi ma yana rage ladan azumi. Gujewa abin da zai tayar da sha'awa, kiyaye harshe daga faɗar zantuka marasa alheri. Sheikh Halliru Maraya ya yi kira ga al'ummar Musulunci da su kiyaye dokokin Allah, musamman ma a wannan lokaci na azumin Ramadan. Duk abin da Allah ya ce ya aikata, a aikata daidai gwargwado bakin iyawa. Duk abin da ya ce a nisanta, to a nisanta da shi baki ɗaya, in ji malam. Gwamna Dauda Lawal na jihar Zamfara ya rattaba hannu kan dokar haramta sayar da biredi shi da sunan kamfani da wanda ake naɗewa cikin leda da kuma sayar da fiye da lita 50 na man fetur da kuma amfani da gilashin mota mai duhu a jihar Zamfara. Gwamnan Lawal ya sa hannu kan dokar a ranar Laraba a gidan gwamnati da ke Gusau. Sanarwar ta bayyana cewa sakamakon har-haren da aka kai a baya-bayan nan na wasu yankuna da ke sassan wasu ƙananan hukumomin jihar, musamman ma Zurmi da Shinkafi Namoda da Talatan Mafara, da kuma dawowar ayyukan 'yan bindiga da sace mutane a wasu yankuna da wasu manyan na tituna a jihar. Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya umarci jami'an tsaro da kada su biya kuɗin fansar sakin kusan ɗalibai 300 da malamansu da aka yi garkuwa da su makon da ya gabata daga wata makaranta da ke Kaduna a yankin arewa maso yammacin ƙasar. Tinubu ya kuma umarci hukumomin tsaro da su tabbatar an kuɓutar da dukkanin mutanen da aka sace ba tare da biyan 'yan bindiga kuɗin fansa ba, kamar yadda ministan yaɗa labarai Muhammad Idris ya shaidawa 'yan jarida a ranar Laraba. Ministan ya ce shugaba Tinubu ya faɗa wa sojoji da ke laluben inda ɗaliban suke su tabbatar ba a biya ko sisin kwabo ba. Tun farko 'yan uwan ɗaliban da ke tsaron sun ce 'yan bindigan sun buƙaci a biya su kuɗi mai yawa domin su saki yaran da suka sace daga makarantunsu a ƙauyen Kuriga. Cikin makon da ya gabata ne an sace mutane da dama, ciki har da fiye da mutum 60 daga wani ƙauye a jihar ta Kaduna. Cikin shekara 3 da ta gabata, ɗaruruwan ɗalibai aka sace, wasu cikinsu an sake su bayan tattaunawa da hukumomi, duk da cewa jami'an sun musanta biyan kuɗin fansa. Wata doka da aka amince da ita a shekara ta 2022 ta hana biyan kuɗin fansa ga masu garkuwa. Ruwar sace-sacen mutane na zama ƙalubale ga gwamnatin Tinubu da ta yi alkawarin magance matsalar tsaro. Mutanen da yaƙin Sudan ya ɗaiɗaita suna cin fara domin su rayu saboda tsananin ƙarancin abinci a ƙasar da ke fuskantar babban bala'i sakamakon yaƙin basasa. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce kusan mutum miliyan 25, wato rabin al'ummar Sudan, na buƙatar tallafi a yankin da mutane miliyan 8 suka tsere daga matsugunninsu, sannan ake samun ƙaruwar yunwa. Hukumar Hisba ta kama wasu musulmai 11 a ranar Talata waɗanda aka ga suna cin abinci a lokacin azumin watan Ramadan a jihar Kano. Jihar Kano da ke da mafi rinjayen Musulunci ta kasance mai aiki da dokar shari'a da tsarin addinin Musulunci. Hukumar ta Hisba kan gudanar da bincike a wurare na cin abinci daban-daban a cikin shekarar watan azumin Ramadan. Amma daga bisani an sake waɗanda aka kama bayan sun yi rantsuwar cewa ba za su sake shan azumi da Gangan ba. Duka anan muka kawo ƙarshen rahotannin namu, sai dai mu ce Allah ya kyauta baki ɗaya, Allah ya mana maganin dukkan bala'o'in nan da suka addabe mu a nahiyar Afirka da kuma sauran ƙasashen duniya baki ɗaya. Dan uwa, kada ka manta, idan wannan karan shine farkon zuwan ka wannan channel ɗin tamu mai albarka, ka daure ka danna mana alamar subscribe. Wannan shi zai bamu daman kawo muku sauran rahotanni da labaran duniya akan duk wasu abubuwan da suke faruwa baki ɗaya.